Shirin da Tabarau farin jakada na wannan rana. Za ku ji cewa ƙungiyoyin siyasar Kwankwasiya sun ja baya, sun aje, sun ɗauki tafiyar girma da arziki jam'iyyar APC gidan karamci ta hannun ruwan sama mai wanke datti, wato da Tabarau Maliya likitan ƙwarai. Za kuma ku ji yadda ake ci gaba da fafatawa da kira ba ƙaƙƙautawa tsakanin Kanawa na sanata zuwa ya tsaya gwamna domin fatattakar baƙar kadara a wannan ƙarni.
Sanata mai haƙuri, wanda baya riƙe al'umma, wanda baya faɗa da mutane. Duk wani babba a jihar Kano idan ka ji ya fito ya ce Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi faɗa da shi, to ƙiyayya ce. Sanata Barau baya faɗa, baya rigima. Saboda haka muka ga sanata ya cancanta ya zo ya tsaya takarar gwamna a Kano.
Kamar kullum, Honorable Shitima Ɗaki Ƙunci shine jagoran shirin, ni kwa Kabiru nake.
Barau Maliya jan zaki, alkhairi madadin doki. Kanawa na ƙudirin cewa kai za ka zamo gwamna.
Kowa ya shuka ya yi noma, shi zai girbe tsaba.
Barau Maliya jan zaki.
Ruwa alkadarin tafki shi ma daga ma'adi.
Wato babu shakka yau da gobe dai a iya cewa kowa ya gane a mutane cewa mai girma Sanata Barau garkuwa ne a tafiyar APC, duba da yadda a kowace rana sai ka ji labarin al'ummar Kwankwasiya sun bar tafiyar sun koma APC, wato ƙarƙashin tsarin tafiyarsa, wanda ya zuwa yanzu a tsaya a lissafa mutanen da ya karɓa, a iya cewa tawada da holama sun yi kaɗan a wannan ƙarni, domin dai tuni an yi walƙiya duhu ya ɓace, domin ko da anan mai girma Sanata Barau ya karɓi mambobin ƙungiyar matasa mata da maza har da dattawa daga shiyoyin jihar Kano baki ɗaya. Ya karɓe su ne tare da haɗin gwiwar kwamishinan tarayya Honorable Yusuf Tabuka da kwamishinan hukumar rarraba kuɗaɗe Honorable Adam Fanda da sauran manyan jigajigan jam'iyya aka karɓe su. Da suke jawabi yayin canjin shekarar, sun ce sun ɗauki matakin ne sun gamsu da tsarin mai girma Sanata Barau na kishin al'umma da taimakon mutane ba tare da kallon kakin jam'iyya ba ke wannan tsari nasa. Har wa yau a wancan lokaci an karɓi Fatima Abubakar, shugabar mata ta jam'iyyar NNPP daga unguwar Dakata a ƙaramar hukumar Nasarawa, ita ma tare da dandazon magoya bayanta zuwa jam'iyyar APC tsarin girma da arziki. Da yake jawabi, sanata ya musu lale maraba da barin jaririyar jam'iyya zuwa APC giwar siyasa Afirka, wanda ya ba su tabbacin cewa babu shakka za su ga karamci a wannan tsari. Yanzu kuwa sai jawabin sarkin yaƙi, wanda ya zo yana mai cewa lokaci yayi da ya kamata ya zo da tilawa karatun siyasar Kano a wannan ƙarni, wanda yake faɗin in dai cancanta ake nema a kasuwar siyasa a tsayar a sayar ba tare da samun kwantai ba, to ba shakka a kira mai girma Sanata Barau a bashi takara shine al'amari mafi dacewa.
Duk Najeriya babu wani sanata wanda ya bawa fannin ilimi gudunmawa sama da Sanata Barau Jibrin Maliya. Babu wani sanata wanda yake son Arewa ta ci gaba sama da Sanata Barau Jibrin Maliya. Duk Najeriya babu wani sanata wanda ya fi bawa harkar lafiya gudunmawa sama da Sanata Barau Jibrin Maliya. Duk Najeriya babu wani sanata wanda yake son jama'ar da yake wakilta ta ci gaba sama da Sanata Barau. Saboda haka na ga ya cancanta Sanata Barau ya amsa kira fitowa takarar gwamna a jihar Kano.
Kalli batun ilimi ya hujjaka.
Sanata Barau Jibrin Maliya shine wanda ya kawo mana Open University yankin Kano ta Arewa, wanda duk local government 13 na Kano ta Arewa an zo an gina wannan Open University, kuma an ɗebi 'ya'yan talakawa suna nan suna yin karatu kyauta a wannan Open University. Ka duba darajar Open University yanda ake ba da kuɗi. Sanata ya ɗebi 'ya'yan talakawa wanda ba ruwansu da biyan wani kuɗin makaranta suke zuwa wannan makarantu. Bayan haka sanata ya samo wa mutum 130 ƙofar aiki a wannan makarantu na Open University a yankin Kano ta Arewa. Haka Sanata Barau, ba mu da wata university a Kano ta Arewa, ya je Federal University Dutsen Ma. Ka duba yanda sai ka tafi Dutsen Ma, amma yanzu a Kano ta Arewa tana nan rishanta local government, local government, har Kano ta Tsakiya, har Kano ta Kudu, nan ma za a zo na ayi, kuma an ɗebi mutane dubu dubu suna yin karatu kyauta Kano ta Kudu, Kano ta Arewa, Kano ta Tsakiya. Wannan Sanata Barau Jibrin Maliya ya cancanci ya tsaya takarar gwamna a Kano. Haka Sanata Barau Jibrin Maliya ya tura ɗalibai makarantun ƙasashen waje su 70 Kai, babu wani sanata fa irin Sanata Barau a Najeriya.
Ga kwanan nan ma kuma an ƙara ɗiban waɗanda su yi masters a cikin gida.
Ai alhamdulillahi, wannan ita ce ƙwarewar Sanata Barau, ya ɗebi mutane makarantun na Najeriya wanda gahi nan za su yi karatu kyauta, nan ma scholarship. Haka sanata yake ba da scholarship na kuɗaɗe da ɗalibai. Haka sanata yake tawanka 'yan Kwankwasiya a local government 44 a jihar Kano yanzu ga baki ɗaya. Sanata Barau Jibrin Mali yanzu barazana ne ga 'yan Kwankwasiya a jihar Kano. Saboda haka APC jihar Kano, muna kira da mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, muna kira da mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa da ta Abdullahi Umar Ganduje, muna kira da manyan masu mukamai na federal government na ƙasa su sani a yanzu a Kano babu wanda ya fi Sanata Barau Jibrin Maliya cancanta tsayawa takarar gwamna a jihar Kano. Sanata Barau Jibrin Maliya gashi mai haƙuri, mai dattako, sanata ɗaya tilo a Najeriya. Ni fa ban taɓa ganin sanatan da yake da haƙuri da juriya irin Sanata Barau Jibrin Maliya ba. Sanata ne wanda za ka higa midiya yau ka zage shi, gobe kana zuwa zai ce to ai kenan menene a cikin duniyar nan. Sanata mai haƙuri wanda baya riƙe al'umma, wanda baya faɗa da mutane. Duk wani babba a jihar Kano idan ka ji ya fito ya ce Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi faɗa da shi, to ƙiyayya ce. Sanata Barau baya faɗa, baya rigima. Saboda haka muka ga sanata ya cancanta ya zo ya tsaya takarar gwamna a Kano. Mu cancantar sace na ga ya kamata ya zo ya tsaya takarar gwamna ɗin, ai shine nake gaya ma. Ya cancanta. Mutumin da ya kawo North Development Commission a Arewa, wannan hukuma ta ci gaban Arewa, yanzu daga kawo ta ga nan mutane da yawa harkokin tsaro har sun inganta. Yanda muke fama da matsalar tsaro a Arewa, ga nan sanata ya higa ya fita aka kawo wannan hukumar. Ga nan yanzu kowa ya san a yanzu daga kawo wannan hukumar.
Da aka shirin.